أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 25 daidai ga watan Ramadan yau. 25. Kwanci tashi. 25 ga Ramadan, tun ana za a fara azumi 11 ga watan March, ana hange daga nesa. 11 ta zo, yau gashi har ana 25. Allahumma amin. Kaga rana ita yau da wahala in ba a cikin bukukuwan sallah ake ciki. To Allah ka samun dace. Kuma ranar 4 na tsammani ga watan Afrilu yau 2024. Karanto tambayoyin da muke da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum
Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara imani. Yake cewa malam, bayan sallah Allah ya kai mu zan fara kasuwanci, zan buɗe shago. Idan mutum zai yi irin wannan hidima, akwai wani abu da suna ta karantar?
Abu ne mai faranta rai gaskiya a ce mumini zai yi abu ya nemi mai sunna ta ce. Mutum Allah ya hore mai gida zai tare, mai sunna ta ce. In zai nemi aure, mai sunna. Haka dai abu ne muhimmin gaske. Farko dai ina roƙo Allah ya sanya albarka cikin wannan kasuwanci da za ka fara bayan sallah. Kuma yana roƙo kowa ya Allah ya azurta shi da dukiya mai tsarki, mai yalwa, mai gwaɓi, saboda dogaro da kai. Wannan muhimmin lamari ne. Amma dangane da me ya kamata ka yi, farko dai Allah ya faɗa a sura mai lamba 14 aya ta 7, wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya shelanta ya ce in kun gode min zan ƙara muku, in kun min butulci azabata mai tsanani ce. A'udhu billah. To nan abu na farko, ka gode wa Allah da ya baka capital ko jari ko dama ta fara kasuwanci. Ɗaya kenan. Na biyu, hada-hadar kasuwanci faɗi ke gare ta. Sai ka yi istikhara, ka nemi Allah ya baka zaɓi wani ɓangare na kasuwanci kake so ka fara. Na uku, kar ka mayar da kawai kuɗi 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 shi kake hange, ka kawar da tausayi da jin ƙai lokacin da ya kamata ka sa rama ka ba ni ba. Kada wani zama shi ne zai maka jagoranci. Kamar da muka faɗa, muna ta maimaitawa, ai an ce dala ta karye, amma farashi ya ƙi karye. Kuma hujjan da ake faɗa shine ai dala ce ta tashi, to yanzu ta karye gwargwadon hali. Da kenza sai a nuna da gaske ake farashin shi ma ya karye. Bayan haka ba shi ke nuna maka ƙazanta da ke cikin zukatan da yawa daga cikin masu harkar kasuwanci. Amma abu na gaba da za ka yi shi ne ka roƙi Allah, ka yawaita addu'a ya sanya albarka cikin kasuwancinka. Misali, babu laifi idan ka ce Allahumma barik fi tijarati hadhihi waj'alha mubarakatan tayyibatan duna an amila ila haram bi rahmatika arhamar rahimin. Maimaita wannan, Allah sanya albarka cikin kasuwancin nan nawa, ka sa ya kasance nagartaccen kasuwanci ne, kada haram ya tinkari hanyar da nake kai, ya arhamar rahimin. Allah kai ne mafi tausayi, duk wani mai tausayi a bayan ka yake ya Allah. Kana yawaita faɗin wannan ga mahalicci, to ai ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Ka maimaita wannan, da yardan Allah za ka ga daidai cikin kasuwancinka. Wanda ya nemi bashi, in ba za ka iya ka ci a wallahi ba zan baka bashi ba, wannan ba laifi ba ne. Amma tun da duk wanda ya ce ba ni bashi a harkar kasuwanci, to ya kasa ne ai. Kasawa ce ke sa ce ba da bashi a lokuta da yawa. To sai ka bayar da bashi, amma ku rubuta. Haka Allah ya faɗa a cikin Baƙara aya 282. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman mai faktubu. In kuka yi bashi da basayya, to ku rubuta. Ita ce aya da tafi kowace aya tsayi a Ƙur'ani, ita kaɗai ta cinye shafi guda. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya kamata kenan. Ina fata ka ji wannan addu'a, ka riƙe ta, ka maimaita ta, Allah ya sanya albarka. Daga ƙarshe kuma In za ka fara kasuwanci, yi ƙoƙari ka fito da sassafe. Mun sha karanta muku hadithin Abu Wa'il. Annabi ya addu'a yana cewa Allah ka sanya albarka ga jijjifi na al'ummata. Sai ka iske shaguna da yawa a Kano ba sa buɗewa sai wajen 11. Alhali akwai albarka a sanyin safen nan. In ka buɗe shago da safe, to mun saba da wannan, har abokanan zamanmu da ba mu ba in suka zo cikin sai su buɗe da sassafe su kwashe cinikin. Gashi kuma da sanyin safen nan ba a saka koma bacci. Ku karanta hadithin Shaqiq ibn Salama cikin Muslim. Yace da safe sai na kai ziyara gun Abdullahi dan Mas'ud. Ji Shaqiq. Da na je gidan shi sai muka yi sallama, sai yarinya kuyanga ta fito ta ce ai an ba ku izini ku shigo. Shaqiq ya ce sai na yi jinkiri ban shigo ba, sai shi da kanshi dan Mas'ud ya ce ba an ce ku shigo ba? Sai ce ai na ɗauka tun da safiya ne iyali na ɗan bacci. Sai ce bacci? Sai wannan magana ta karci zuciya, sai ce bacci? Ka ɗauka iyali na gafalallu ne suke bacci bayan sallah asubahi? To kaji inda magana ta zo, gafalallu ne. Ashe gafala ce ka koma bacci bayan sallah asubahi. Ka lura, man ce da kai haramun bacci ba, a'a. Yanzu musamman lokaci na tsayuwar dare yanzu nan qiyamul tahajjud, a dole mutum ya bacci mana. Misali ba wannan muke magana, shi ya zama ɗabi'a shi ne bacci. Dan Mas'ud bai kula su ba sai da rana ta hudo tukun. To abinda ake so kenan. Daga nan sai koro wancan hadisin. Haka dan Abbas ya ga dan shi na bacci da ta ce kai kake bacci a lokacin da ake raba arziki, amma bacci ya ci ƙarfinka baka samu kayi ba, ka koma kai ba wani ake maka magana. To a ringa fitowa da sassafen nan. Na fata an fahimta? Da safe za ce je ku sayo Lipton, je ku sayo siga, je ku sayo biredi. Kana rena wannan ƙananan feti-feti kasuwanci da kake gani, nan kuɗi ke taruwa. To sai ka iske abokanan zama suna fitowa da sassafe. Ina wannan maganar ne saboda jawo hankalinmu mu lura da lokaci mai kima irin na safen nan. Kai ma ka fara da irin wannan, Allah ya sanya albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ba da lada ya girmama. Ya ce malam, maƙoci na a kasuwa yana cutar da ni ta kowace irin fuska malam. Kuma idan na kula shi na fi ƙarfinsa, za a ga ban kyauta ba. Yanzu ana ba ni shawarar ko kuma ina yanke shawarar na tashi kawai a wajen da bar shi. Malam, ko akwai abin da musulunci ya tanada idan musulmi ya samu kansa a irin wannan ya yi?
To ai ka riga ka yi ɗin ai, tunda ka ce ka fi ƙarfin shi kuma baka kula shi ba. Ta yi babban abin da ake buƙata kenan. Wani lokaci ka danna zuciyarka, ko da abu na harzuka ya zo maka, aje shi gefe, danna zuciyar. Ita ke nuna balagar kwakwalwarka da sanin ya kamata ka. Kai ka ce ka fi ƙarfin shi, kila ta fuskar kafin shi capital, kafin shi kwanji, kila a doka sai ka dake shi, kaddara haka na misali. Amma duk da haka ba kalli wannan ba. To ai wannan shi ake ba, shine wal kazimin al ghaiza, da masu karya fishi ɗin nan. Kuma cikin hadithin Abu Hurairah ta annabi sallallahu yana cewa laysa shadidu bis-sur'a, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Jarumi ba shine mai daga abokin kokawa yayi tanderu da shi a ƙasa ba, ba shi ba ne jarumi mai tausar zuciya lokacin fushi. Ta wannan abu ne muhimmi da yana mana wahala ƙwarai da gaske. Allah ka ba mu irin wannan halin. Ita gaskiya baka buƙata sai ka nuna fushi kafin ta zama gaskiya, dole takan nuna kanta da kanta. To saboda ka yi haƙuri da shi. Sannan kar ka manta, a cikin hadisi mai lamba 2305 cikin Tirmidhi, hadisin Abu Hurairata, hadisi hasan, annabi cewa sallallahu ya ce wa zai ɗauki abubuwa guda biyar ɗin nan ya yi aiki da su ya kuma karantar da mutane? Abu Hurairah ya ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce to ga su, to ku ji su, na sha huɗu ba a kansu. Nusassa yana cewa zan ɗauko daidai wurin ne kawai. Yake cewa wa ahsin ila jarika takun mu'mina.
Kyautata ma makwabcinka, a nan za ka zama mumini na gaskiya. To makwabcinka ne a wurin kasuwanci yana cutar da kai, kila yana zuwa yana saran ka gun kwastomomi, haihuwa shi da kaya ya zama bankrupt misali, kaga cutarwa ne, ko dai hanya dai na cutarwa. To ni abin da nake gani ba magana ka bar wurin ba ne, ka taimake shi mana. Nabi cewa salsa ce unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka yana azzalimi ko yana wanda aka zalunce shi. Ka ce ya Rasulullah, in an zalunci dan uwan mu taimake shi, wannan a fili yake. To yana azzalim mu taimake shi kamar ya? Sai ce ku kama hannun shi ko hana shi zalunci, kun taimake shi kenan. To daga wannan mahangar in zai yiwu shi wannan makwabcin naka ka nuna mai abin da kake babu kyau. Idan ku akwai fitina shikenan sai ka rabu da shi, ka ci gaba da zama a wurin, ka ci gaba da haƙuri. Amma idan ya kai jallin da haƙurin ba zai yiwu ba, an kai yanayi mai muni, kuma kaga ka bar wurin shine al'aslau, to ka bar wurin, ka roƙi Allah ya taimake ka. Lalle agajin Allah zai zo ga duk wanda ainihin aka mai ba daidai ba, inda aka gaskiya. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya cika walidai. Ya ce malam, zakatul fitr shi ma kamar wannan zakka, ita ma kamar zakka ce ta kuɗi, an fi so a inda aka cire a baya ko kamar kayan gona.
Zakkar fidda kai je ne magana kan ta ai. Na ce mai yiwuwa Bahaushe yana kiranta fidda kai saboda fitar da kai daga inda aka cusa kai wajen abin da yake ba daidai ba. Shine fidda kai, fitr. Wata Hausar mukan ce zakkar kono. Ko kun taɓa jin wannan Hausar? Zakatul fitr. Me yasa ka ce mata fitr? Eh, daga ainihin fitr cin abinci. To ai bakinmu ya buɗe bayan azumi. To ga zakka. La'alla cikin azumi ka kalli abin da bai kamata ba, azuminka ya samu ya kwashi, an karci azuminka. To sai zakkar fidda kai sai ta yi ma azuminka sanfefa. Kun san sanfefa ko? Ta goge shi sumul sumul ya tashi bai ɗaya. To inda lallai ka fitar ne ya kamata ka ba, nan ne tambayar ka yi. In akwai matalauta a unguwarka, a yankinka, ba su. Kar ka kai wata duniya, saboda mabukatan suna nan, manyan wata na nan inda kake. To amma sai ka ce to amma a ƙauyenmu akwai mabukatan da tun tale-tale su nake ba su. Na baro ƙauye na dawo birni yanzu, kuma suna da wancan alƙawarin da suka saba. To bisa wannan sai ka ɗauka kai musu ƙauye saboda sun saba kuma mabukata ne. Al'amari ne wanda zaka kalli yanayi. Ai an gane? Wallahu a'lam. Khalas. اقرأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
A'a. قال الله تبارك وتعالى منكرا 30 كوا؟ منكرا يا معشر الجن جيا؟ طيب جميل. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ذلك ma'anar wannan magana, ma'ana zalika dalili, an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi dhulm, Ubangijinka bai kasance ba ya halaka alƙarya, ya halaka garuruwa na mutane bi zulmin da zalunci, Allah baya haka. Wa ahluha alhali yan ciki ghafilun, ba su samu azibatu, shine ghafilun. Ma'ana Allah baya aiko da azaba sai an yi wa'azi, an ji an ƙi, to sai a kama su. Shine ma'anar ayar. Ubangijinka baya halaka wato ƙura, ƙura shine towns, dwellings na mutane, inda mutane ke zuwa. Ka kalli kafaran farko a ya musu wa'azi. Ka ɗauki misali ashabul Rassi wa qurunan baina zalika kathira. Ashabul Rassi Suna da wata rijiya ana kiranta Arras. A nan suka jefa annabinsu ciki. Miyagun mutane ne a yankin Sham, Allahu alam. Nan suka jefa annabin Allah ce. Kuma akwai wata bishiya da suke bauta mata, suna kiranta wai Ummul Aliha, uwar alloli gaba ɗaya. Mai neman haihuwa sai je gun bishiyar. Haka dai suka yi ta yin wannan tsiyar. Allah ya ko annabin Allah ya ce ku daina wannan, shirka ce, ƙarya ce. Suka ki amincewa da shi, suka yi jifa da shi a rijiya. To kaga nan sai kuma Allah ya dirkake su gaba ɗaya. To kaga wa'azi ya zo musu, suka yi biris. Amma al'umma suna zaune haka kawai, ba wa'azi, ba faɗakarwa, Allah ya halakar da su? A'a, sai an ba an gaya maka tukun. Shi yasa yanzu inda zan tambaye ku, akwai wata ƙabila a duniyan nan da ba su taɓa jin wa'azin musulunci ba? Ni dai ban san su ba, Allahu alam. Amma in ka sani ga in akwai wata ƙasa, wani yanki, wani lalloki, wani surƙuƙi da ba su taɓa jin akwai ƙur'ani ba, ba su taɓa jin akwai manzon Allah Annabi Muhammad da Allah aiko ba, to kila sai kai musu uzuri, sai ce halakabta. Amma wani gari ne wannan? Wace ƙasa ce? Zamanin nan da komai zama a tafin hannu. Wasu na maganar mutanen Orang Asli a cikin ainihin Amazon Basin, ko su wa'azi ya kai gare su, ko su wa'azi ya kai gare su. Mutanen Eskimo, kun san yan guntayen nan masu sanyi, wa'azi ya kai gare su, tunda sun taɓa turo bukatan a tura musu limami daga nan Kano. Ashe wa'azi ya yi dogon tafiya kenan. Amma in akwai waɗanda ba su taɓa jin, ba su ma san akwai manzan Allah ya bayyana ba, ina Allah riga bayyana abin shi. To in akwai shi kenan, shi ne sabon ayar. Ubangijinka baya halakar da al'umma bi zulmin, da zalunci. An gane ko? Wa ahluha, alhali yan wurin ghafilun, suna ghafalallu, wa'azi bai je gare su ba. Wali kullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun. Wali kullin darajat, dukkanin al'ummomi suna da grade, suna da ainihin matsayi na daga abin da suka aikata. Haka ne, kowa na da ainihin daraja daraja a gun Ubangiji. In aikin kirki ne, mutane hawa hawa ne. Wani ya tsere wasu wajen bin Allah, ba ɗaya ba. Haka wajen tsiyataku, wani kuma killa wasu. To Allah ka samu darajar mu ta kere wajen aikin kirki. Yanzu wani azumin nan wanda ya ciyar da su, Allah kaɗai sani. Wani kuma ko ƙwaya bai bayar ba. Wanda ya hana ɗin kuma miloniya ne, wancan kuma bai kai haka ɗin ba. Daraja, daraja, daraja. Wani kuma da azumin nan ya yi ma kisan kai. A'udhu billah. A azumi, astaghfirullah, astaghfirullah. A azumin nan ya kalli fina-finan banza, a azumin nan ya yi tsiya ta ko. Darajat. Kowa dai yayi daɗinta. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna. Komai documented, written, recorded, yana nan aji. Wali kullin darajatun, kowa na da ainihin darajoji mimma amilu, daga abin da mutane suka aikata. Allah ka samu yi abin kirki. Wa ma rabbuka bi ghafilin, Ubangijinka ba arafka ne yake ba. Amma gabarin abin da mutane ke aikatawa. Kar ka ɗauka kan Allah bai san abin da muke yi ba. Shiga ɗaki ka kulle, ka yi nafila cikin dare, kana ta kukan ka gaya ma Allah, Allah ya ganka ya sani, kuma madalla da kai. Ai wallah, nemo marayu a unguwarku cikin dare, ka kai musu abinci, ka sunka musu, ka yi jifa da abincin ka gudu, ba ka so a ganka, Allah ya sani kuma an rubuta. Haka kuma ɗayan shi kuma ya tsallaka gidan mutane da daddare, ba su a ganye ya sata. Kaga mutane ne biyu, wancan kirki, wannan wajen tsiya, kowa na da daraja, kowa da girdin aikin dai. Allah ka samu abin kirki. Aya ta gaba.
وربك الغني ذو الرحمة.
Na'am.
إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Ci gaba.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Wannan ita ce aya mai lamba 133 da kuma da huɗu. Wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma. Ubangijinka shine al-ghani. Ku lura. Al-ghaniyyu mawadaci. Amma kuma akwai al-mughni mai wadatarwa. Al-ghaniyyu fi'li lazimi ne. Amma al-mughni fi'li ne muta'addi ila maf'ul. Ubangijinka shine al-ghaniyyu mawadaci. Ko cikin mutane ne kace ai wani mawadaci ne, kenan ba a tsammanin talauci tare da shi. To duk wani mawadaci kuwa waye wadata shi? Allah. To in dai wani wadatacce ne kuma Allah ne ya wadata shi, to za ka yi mamakin wadatan Ubangiji kenan. Shi baya buƙata. Duk wani mawadaci mutum halitta za ga yana da buƙata. In mai kuɗi ne yana buƙata mai tsaro, ashe ba mawadaci ba. Yana tsoron karyewan tattali, yana tsoron kaza kaza, kada kuɗin ya yi ƙasa. To shi Allah ba haka yake. Jalla jalaluhu. Ubangijinka shine alghan sanan dhurrahma, ma'abocin rahma. Annabi ya ce da sahabbai sallallahu alaihi wasallam, ya ce kun ga wannan jaririn a bayan uwar shi, kuna jin uwar za ta yi wurgi da shi? Ka ce ina, saboda tausayinta gare shi. Sai ce to Allah ya fi uwar tausayi sama da tausayi. Mana rahamar Ubangiji ta zarce tausayin wannan matar da ɗana jariri. Lokacin da kake bacci idanunka a buɗe, ka san halittar za ta kawo maka hari, amma Allah ya kare ka. Ka keta samaniya hazo ga hadari ya saukar da kai lafiya. Zurrahama. Ka hau teku, igiyar teku na turo koko, amma ka sauka lafiya. Rahama. Ka sa abinci, abincin kifi ko loma zai kauce hanya ya wuce Adams Gullet da suke faɗi, sai ya dawo, sai ya jefo maka tari, sai ga an yi clearing ɗin hanya ɗin misali. Rahama. Fatakka na da ƙaiƙayi, a baka farce ka sosa har kana lumshe ido saboda daɗi. Rahama. Nawa ka je ka siyo wannan sosan farce ɗin? Saboda haka Ubangiji shine ainihin dhur rahma, ma'abocin rahma. Allahumma arhamna. In yasha, idan Allah ya so, yuzhibkum, duk sai tashi ku daga aiki, duk ce ku tashi, ma'ana duk ya kashe ku. Haka ne, wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, ya kawo wasu mamaya bayan ku cikin abin da Allah yake so. Wani abu ne mai wahala jama'ar da ke rayuwa a yau a Nigeria, a Kano, Allah ce ba na son ganin ku, duk ku tashi. Kuma ka nemi mu karasa mu da kwarkwatan mu, washe gari ko nan take ya kawo wasu kuma daban ba mu ba. Abin da Allah yake cewa kenan. Ma'ana wallahu ala kulli shay'in qadir. Araftum? Saboda haka yani Allah Tabaraka wa ta'ala in yasha yuzhibukum, sai tafiyar da ku, wa yastakhlif, ya mayar da wasu min ba'dikum bayan ku, ma yasha, cikin abin da ma yake so. Sai tafiyar da mutane ya kawo kwaɗi. Khalas. Shi da mutane amma yanzu duk kwaɗi ne, duk shanu, dan ya ce ma ya sha daga abin da yake so. To sai dai ba haka sunnarsa ta nuna ba, Allah baya haka. Amma ka sani da ya ga dama yana da iko, jalla jalaluhu. Kama an sha'akum, yanda Allah ya farar da ku min zurriyati qaumin akharin, daga zurriyar wasu mutane na daban. Jama'ar da ke raye a yau, ai dukkanin muna da toshi, muna da kakanni, muna da inda muka fito, ko ba haka ba? Muna da zurriya zurriya, gidan kaza, gidan kaza, unguwar kaza. Allah ya ce yanda ya farar da ku daga zurriyoyi daban-daban, da sai tafiyar da ku ya kawo wasu ba ku ba. Saƙon kenan. Inna ma tu'aduna mai la'a, tabbas, domin kalmar inna tabbas, shakka babu, dahir, faɗa kika ji, kar ka yi kuskundo, Hausa kenan. Inna ma, abin nan da ma, abin nan da to ake muku alkawari, la'atin, wallahi zai zo. Qiyama, qiyama za ta zo. Shine inna ma tu'aduna la'atin Wallahi tabbas abin da ake muku alƙawarin zuwan nan nashi fala'atin. To me yasa aka faɗi wannan? Ba za ka ce mutuwa ake nufi ba. A ai mutuwa mutum baya musunta ai, tunda ya ga an mutu. Tsiyar an rakan ce a ya za a ce ba mutu za ta tashe mu. Suna inkarin tashin kiyama. Amma mutuwa yo ai ka kyanke so ya mutu ai. Su ba mutuwa suke inkari ba. Ya zai yiwu a ce in an mutu za a tashi? To Allah ta'ala ya ce inna ma tu'aduna la'atin, wallahi mai zuwa ne. Kuma wa ma antum bi mu'jizin, ku ɗin nan ba ku fi ƙarfin Allah ba, ba masu gajiyar da Allah ba ne. Araftun? Aya ta gaba.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار.
Na'am.
إنه لا يفلح الظالمون.
Ku yi ma'arar ma addu'a, yana ɗan mashaƙo ko? To Allah ya ƙara lafiya. Amma ka daina shan ruwan sanyi. To sun ce wai wani ke cewa wai lokacin buɗe baki a daina shan ruwan sanyi. To yanzu ya za mu yi? Makogwaro ya bushe? Eh? Wai ai kayan ciki hanji yakan takure kansa kaɗan samu ruwan ɗumi. Haka ne ko? To Allah ya samu iya. Zafi ne a misali. So Allah ya kare mu da lafiya. Allah ta'ala ya ce qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil. Gaya musu ya ku mutane na, ku ci gaba da aikace aikacenku ala makanatikum akan samfurin. In ka ce makanatikum, salon da kuke kai na aiki ku ci gaba da yi. Ni ma inni amil, zan ci gaba da aiki akan salon rayuwata. Su salon rayuwarsu ta annabi, tinkarar sabo, aikin banza. Shi ko annabi shiryarwa, kira zuwa ga hanyar shine wato. Sai ce to shikenan ku ci gaba da aiki akan yadda kuke, ni ma ina aiki kan yadda nake. Amma fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqdar, za ku san wake da kyakkyawan ƙarshe in aka je makoma. Ina kenan? Lahira. To haka abin yake. Ko kai ne kana da abokanai ka ji hankalin su cacan nan ba kyau, zama ana taɗi da mata da kaza kaza, da Allah kar ka da kai kafin sai ka ce i'malu ala makanatikum inni amin. Tunda kun ki kuje ku ci gaba da abin da kuke kai, amma akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajar mai gari ta bace. To ba a so akai ga wannan jallin, saboda da annabi ya faɗo sallama, ai dokar ba ta tsaya a kan shi ba, tana aiki tana ci gaba da garawa ila qiyamis sa'a. Saboda ƙa'ida da ke cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. A har kullun ana la'akari da gamewar doka ne ba keɓantuwar dalilin saukar aya ba. Na fata an gane ko? Saboda haka ku ci gaba da aiki, fa sawfa za ku sani man takun lahu aqib, wane ne ke da kyawun ƙarshe. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, ku sani adh-dhalimai ba sa samun rabauta, ba sa tsira. Aya ta gaba.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
Aya 137 daidai a cikin wannan sura ta shida al'an'am. Allah ta'ala ya ce waja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harth wal an'ami nasiban. Daga cikin aika-aikan kafirai da mushrikai sun sanya wa Allah wani rabo. Kun gane? Mimma dhara'a, daga abin da Allah ya halitta na daga alharf, amfanin gona, wal an'am da dabbobi. Suka ce to wannan geron, wannan alkamar, to wannan na Allah ne, amma wannan ba nashi ba ne.
Ya za yi Allah ya halicci komai ku keɓe wani abu ku ce nashi kaza ba nashi ba, bayan kuma abin da ke sama da ƙasa nawa ne ne da abin da ke tsakanin? To amma ana nuna maka irin kafircin da suka yi, samfurin kafircin su kenan. Suka sanya ma Allah daga abin da Allah ya halitta na daga amfanin gona da dabbobi, suka ce nasiban kaso kaza na Allah ne. Ai mun faɗa a baya, dabbobi kaza ne, kaza kaza da sauransu misali, wasila wasila wa hamin da sauransu misali. Idan dabba ta haihu ciki kaza, to shikenan an keɓe ma gumaka ne. Sun yi wannan tsiyar. Idan dabba kaza namiji ya barbare ta, ta samu ciki kaza, to an yanta ta. Wani irin samfuri ne na jahilci da suke yi a zamanin jahiliya. To haka shaɗan yake. Magana ke ta da magana. Jiya wani ke gaya min wai akwai yanzu 'ya'yan musulmi, la ilaha illallah, maza da mata, samari, wai idan Ramadan ya zo wucewa sukan je su yi biki na maraba da shedan. Shedan, barka da dawowa, domin da azumin Ramadan an ce ana ɗaure ka, to za mu yi taron maka maraba. Na ce a garin, a cikin musulmi, 'ya'yan musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai me za ka ce ma wannan abu da misali? Jiya wasu NTV suke hira da ni. Me za ka ce malam, kaji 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 abin da ke na ce to inna lillahi wa inna ilaihi. Dan kirki dai ba zai wannan. Matashi da matashiya da suka ɗanɗani zaƙin ɗa'a da bin Allah ba za su yi wannan ba. Ina aikin kafirai ne ai. Shedan ɗin ne kuke masa maraba tunda an ɗaure ka, kenan kun zama satanist. Dama akwai coci mai suna satanism, suna nan yanzu a kan coci ne sunan su. In kun zama mutanen su Delive, wani mai ido ɗaya na misali, mutanen su ne. Akwai 'yan Scientology wanda shedan suke bautawa. Yanzu cikin musulmi ake da irin wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka tsare mu. Allah kar ka bar 'ya'yan musulmi su faɗa cikin wannan halaka. Wanda suka faɗa ciki, Allah ka dawo da su hanya. Dole mu gudu tare mu tsira tare. Shedan ne yake kai kawo, yana neman abokanan tafiya jahannama. Kuma ba da jimawa ba sai ka rena kanka, inda irin wannan tafiyan ne ba da jimawa ba sai ka rena kanka. In Allah ya tausaya mama kenan, baka sai bari kai ta yi sai an mutu, shikenan ba magana dawowa. Allah ka kiyashe. Yani suka sanya ma Allah wai rabo ɗan firiri, ɗan fyandoro, ɗan cakurkuri daga abin da Allah ta'ala ya halitta, suka ce wannan na Allah ne bi za'amim, da da'awarsu. Wa hadha, wannan kuma li shuraka'ina, na gumakanmu ne. Fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Abinda suka ce na gumaka ne, to ba zai kai ga Allah ba. Amma wa makana lillah fa huwa yasilu ila shuraka'i. Wanda suka ce na Allah kuma sai a kai mu gumaka. Imagine, sai Allah ta'ala ce sa'a ma yahkumun, tir Allah wadai da irin wannan hukunci na abinda Allah ya halitta ko ka raba ga naka Allah, wannan ba naka ba ne. Ɗaya kenan. To na Allah kuma kuna ba gumakanku, na gumakan ba kuwa ba Allah. Kaga zalunci kan zalunci, zulumatun ba'daha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Allah ka tsare mu. Wa kadhalika.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Ina so na ɗan ji hankalin ku waɗannan yara da ke yawo da akwati, ku ci gaba da taimaka da muna da buƙata ƙwarai da na taimakon ku kan ayyukan da ke gaban mu, da Allah ku taimaka, Allah ya sire mana gaba ɗaya. Wa kadhalika zayyana li kathirin min al mushrikeena qatla awladihim shuraka'uhum liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum. Allah ta'ala ya ce haka dai, tankar haka dai, wato abokanan tarayyan kafirai suka ƙawata ma da yawa daga cikin mushrikai katla auladihim, kashe 'ya'yansu. Idan ka ce aulad a Arabiya, wa ake nufi?
Bari tambaye ku, waladu, waladani fa, auladun, bintun, bintani, banatun. Ka san wannan a gwari-gwari a islamiyya ana karantarwa. To amma abin da za a gane shine a Arabiya in aka ce waladu ba ana nufin ɗa namiji ne kaɗai la. Waladu ya mace mata shigo. Dalili, a karanta Suratun Nisa aya ta 11, ya ce yusikumullahu fi auladikum. Allah na muku wasiya game da rabon gado kan auladikum. Kana nufin maza kenan ban da mata? Har da mata ai. Saboda kalmar waladu ai daga wilada ne, daga haihuwa. To mace ba a haife ta ba ne? Amma idan in suka taro sai ce eh waladun namiji, bintun ya mace. In suka haɗu wuri guda kenan. Idan ko ba su haɗu wuri guda ba, to waladu na representing hatta ya mace. Araftun? To nan Allah ta'ala sai ce wa kadhalika zayyana li kathirin min al-mushrikeen qatla awladihim shuraka'ahum. Wannan shine fa'ilin. Haka abokanan tarayyan kafirai suka ƙawata ma da yawa daga cikin mushrikai kashe ƴaƴansu. To ai suna kashe mata ne. Kaga Allah bai ce bana ta yin ba. Domin yana cewa wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Lokacin da ƴa mace da suka kashe za a tambaye ta, me yasa aka kashe ki a duniya ne? Ɗayan su an haifa mai ƴa mace. To sai da ya bari ta ɗan data ta taso, sai ce ke ta'ali zo, ta ce to baba. Ashe ya riga ya tona rami, ya cire zoben hannun shi, sai ya jifa da zoben a rami, ce inzilil hufra wastakhriji lil khatam. Shiga cikin rami ke ɗauko min zobe. Ubanta ne, ba ta suspecting komai. Tana shiga sai ja ƙasa ya rufe ta. Tana ihu, tana ya abati ana ibnatu. Yace uskuti ya man la shay, anti alai khizyun wa shanar wa ar. Yi min shiru wanda kike abin kunya gare ni. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhu muswadan wa huwa kadhib yatawara min al qawm. Haka suke yi, shi suke kira infanticide, kashe yara mata. To wannan kashe yara matan yana nan a yau a cikin tsari na family planning kuma da hankali. Na sai muku shirin family planning su suka kirkiro ra'ayinsu Robert Malthus ne, masu Malthusian theory, cewa ana samun abinci in me ake cewa arithmetic progression, haihuwa kuma in geometry. Wa ya gaya maka wannan sarkin kwankwani? Kai da kofin bikin sauro baka halitta ba? Kana ma Allah shishigi cikin halittar shi? Fallahu musta'an. Saboda Allah ta'ala ke cewa haka dai kafirai suka ƙawatawa, wato gumaka suka ƙawata ma wato kafirai kashe ƴaƴansu. Kuna fahimta ko? Liyurduhum ay liyuhlikuhum kenan, domin to halaka su. Saboda kashe ƴaƴa, subhanallahi alazim. Kashe ƴaƴa saboda haihuwa. Sahabi ya ce, ya manzon Allah, wani laifi fi muni? Ya ce ka yi wa ka haɗa Allah da wani ban shi halice ka. Sai ce kawai babban abu ne. Sai wanne kuma? Ya ce ka kashe ɗanka don tsoron kada ya girma ya ci abincinka. Ɗanka nan mata ake dan shi ne halinsu. Ya ce kuma sai wanne? Ya ce ka yi zina da matar makwabcinka. Muni kan muni, ga zinan ga kuma taɓa haƙƙin maƙwabtaka. Abu ukun nan a jere. Sai ya karanto wata aya a cikin suratu Al-Furqan. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. يقع أثاما. Waɗanda ba sa shirka, ba sa kisan kai, ba sa zina. To kaga nan yani suna ƙawata makafirai ‘yan uwansu kisan kai liyurduhum, don su halakar da su, waliyalbisu alaihim dinahum, don kuma su rikirkita musu addininsu. Walau sha Allahu, da Allah ya so, ma fa'alu, da ba su haka din ba. To kenan Allah ya so ne suka yi kenan. Ai na muku bayanin wannan ayi.
Ana kiransa mashi'a qadariyya, akwai mashi'a shar'iyya diniya. Arabtun? Dan kasancewa duk wani aiki da ke faruwa ba wai an fi ƙarfin Allah ba ne. A'udhu billah. Shine dhul quwwatil matin. Amma tunda ya baka hankali, an aiko manzanni, an karantar da kai, ka ci gaba da yi, to an maka talala mai kamar sake kenan. Fadarun, Allah ce ƙyale su, wa ma yaftarun, da abin da suke kirkira na ƙarya. Aya ta gaba in muna da sauran lokaci.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم. وقالوا كافري سكتي هذه أنعام, waɗannan dabbobin. In ka ce an'am, shi ne malamu ke cewa dabbobin ni'ima. Dabba in ba haka ba kora dabba, amma ta cikin an'am don ba a ci. Dabbobin da ake cin su su ake kira al'an'am. Samfurin mai raƙumi aji nawa ne? Biyu. Akwai raƙumi, akwai taguwa. Kaga an'am ne. Shanu akwai sa, akwai saniya. Kaga jinsi biyu amma samfuri huɗu. Jinsin raƙumi biyu. Za mu zo ai tamaniyata azwaj nan gaba. An gane ko? Tamaniyata azwaj. Huɗu ne amma suna da ƙwar biyu. Raƙumi, taguwa biyu, sa, saniya biyu, huɗu. In ka zo kuma a rago da matarsa tinkiya. Kaga jinsi uku amma ƙwar shida kenan. Sannan sai ka je kuma kan me? Akuya, wasu na kiranta kadduwa a wata Hausar. To kaga waɗannan su ne jinsi guda takwas, su ake ce da su al'an'am. Araftu? Saboda misali kaga ba za ka yanka ragon layya ba da wata dabba in ba cikin waɗannan ba. Haka aƙiƙa, ragon suna. To da haka waɗannan da suka san su ake ci sai suka ce to hadhihi an'amun, waɗannan dabbobin, wa harthun, da amfanin gona, hijrun, ba taka ne. Mun san ba taka a wata Hausar? In ka ce ba taka, wato wurin no-go area ke, ba za a taɓa su ba. In ka ce wannan gonar ba taka ce, mana kar a taka, ba a takawa. Raftun sai suka ce waɗannan dabbobi da amfani hijirun ba taka ne. Suka fassara ma'anar hijirun la yat'amuha illa man nasha'u bi za'min, ba mai ɗanɗana su ya ci su sai da sai wato sai wanda muke so ya ci, bi za'min, da da'awar su kai. Wa an'amu, wasu dabbobin kuma hurrima zuhuruha, an haramta bayan su, ba a hawan su. Sai ga an shimfiɗa raƙumi da ado iri iri, ce kawai ai ba mai hawan bayanta wannan saboda gunki ne, wanda ya hau gunki zai kashe shi. Ko suna cikin an'am. Canfi yau misali idan ka je India, ba suna cin saniya? Ba sa cin saniya. Addinin Hinduism misali, har ɗayansu yana cewa ai shi saniya ta fi uwar shi, don uwar shi ta ba shi nono shekara 2 ne kawai, saniya kuma na ba shi nono har abada. Kaji mentality? La ilaha illallah. To kaga bata kenan, wanda Allah ya batar ba shi da mai shiryarwa. Allah ka tsare mu da bata. Saboda haka ya'ani wasu dabbobin sai suka haramta hawa baya. Wa an'amun, kaji kashi na gaba, wasu dabbobin kuma ba sa ambaton sunan Allah akai iftan alai. Kai in zaka wada ba zaka ce bismillah subhanallazi sakhana hadha wa ma kunna lahu muqtasu, ba sa wannan. Ko kuma ka ce ba sa ambaton Allah wajen yanka, sai su gwabje ta da sanda da muciya ta dinga shure-shure sannan su ci. Kai kuwa musulmi imani, In ka kayar da dabba za ka ce bismillahi wallahu akbar. Kuma ba a yadda ka yanka da wata na'ura ba. Kun san me nake nufi? A ce wai dabba za a jogana mata wutar lantarki ya shaukin ɗinta. Ha? Ta dinga shiru sannan kuma a yi applying wuka? Ba wuka ka ta kashe ba, wannan abin da ya kashe ta zama to almawquzatu. In ka ci ka ci mushe. Allah mushe ka ci. Allah ka kiyashe mu. Ko a zo da wata na'ura ita ke ɗaukan dabba ta cicciɓe ta ta naka ta da ƙasa tukun. Haba jama'a, wani irin ci gaba ne wannan? Muna da tsari, muna da belief system, muna da abin da muke kira civilizational sensitivity, muna da civilization. Duk abin da ya kauce sai mu kauce mai. Ba ka sai ka dinga ɗirka ma cikin ka mushe baka sani ba. Allah ka kiyashe mu. Saboda wasu daban ba sa ambaton sunan Allah kai iftara saboda yi ma Allah ƙarya, sai jizihim zai saka musu. Ka ji magana, zai saka musu. Wane ne zai din? Zai saka musu su suwa kafiran. Zai saka musu bima kanu yaftaru, da abin da suke yi na kirkiran ƙarya. Wa qalu
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا.
Na'am.
وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Wa qalu, daga cikin ne aika aikan kafirai mushrikai ga wani samfurin kuma. Wa qalu, suka ce ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina. Suka ce abin da ke ciki, abin da ke ciki butun, jama'a, butun jam'i ne guda ɗaya fa batun. To da Hausa ciki ɗaya ne ko da yawa? A Hausanmu ciki na da jam'i? Eh, ciki ɗaya, da yawa fa? Wani ya ce cikunnai. Ina tsammani zai fi kyau a ce cikuna ko? Ko ana cewa cika-cikai? La. Cikuna ake cewa. Aƙalla dai Hausa Kano haka muke cewa. Tuna Allah ta'ala ce butun, cikuna. Sai kafirai suka ce wai ai abin da ke cikin cikunan waɗannan dabbobin khalis bi zukurina, ‘ya'ya maza ne kawai za su ci. Haka suka tsara. Sai su kalli dabba mai ciki, taguwa ko tinkiya ko akuya kadduwa a wata Hausa, ce to wannan dabba mai ciki duk abin da ta haifa ‘ya'ya mata ba za su ɗanɗana naman ba. Canfi kawai, canfi. Wa muharramun ala azwajina, haramun ne wato mata su ci. Amma wa in yakun maitatan, inda wannan dabbar za ta haihu da rai to ta maza ce kawai zalla, amma inda za ta mutu fahum fi shurak, duk sai taron dangi kuma su ci. Maza da matan ba maganar a ce banda ko. Nan ma Allah ya ce, ta'ala ce sayajzihim wasfahum, zai saka musu wasfahum irin wannan yanayi na aika-aika. Innahu, lallai shi Allah hakimun gwani ne, alimun mai kuma sani ne. Qad khasira.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Wannan ita ce aya mai lamba 140 daidai, na'am, a cikin wannan sura. Qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin. Qad tabbas, qad hakika, qad ko shakka babu. Suna kiran qad harfu tawkid. Kamar kai ne kace ai tabbas wani ya zo. Dan me kace tabbas? In kace ya zo bai isa ba. Wai kana son ka ƙarfafa ne a daina shakka.
Lalle wani ya zo. Ya zo ba ta isa to lalle saboda ƙarfafawa ne. To akwai irin wannan misali. Raftun kad khasir, lalle waɗanda suka kashe ƴaƴansu safahan saboda wauta ɗin nan, bi ghairi ilmin, ba da ilimi ba, to wallahi khasira, sun taɓe, sun taɓe. An gane ko? Wannan suna kiransa ifradul fi'il a cikin nawa, bai ce qad khasiru ba a cikin ka'idar wato akaloni albarage la. Lalle waɗanda suka kashe 'ya'yansu safahan saboda wauta bi ghairi ba da ilm, to khasir, sun taɓe kashe 'ya'ya mata da suka yi ɗin nan. Wa harramu ma razaqahumullah, suka kuma haramta ma kansu abin da Allah ya azurta musu. Misali ai kun dabbobi kaza wani ba zai ci ba, to ya Allah zai halatta maka haramta maka kanka? Ko a yanzu nan ne mutum ya kalli wani samfuri na abinci ce a shi baya ci, eh babu laifi, ai akwai masu abin na ce ani abu kaza bana ci, it's okay. Amma muddin ka ce ina da tsore, kun san tsore? Tsore yawa, akwai wata Hausa tun muna yara ana faɗa, ai wani baya cin kaza saboda tsore. Tsore ana tsoron in ya ci bala'i kaza ya faɗa mai, shine tsore ki. To wannan in baka ci saboda tsore ya zama shirka, saboda ka haramta ma kanka abin da halatta ma. Ai ni ba na cin ainihin naman zomo saboda zai rikide ya zama aljani ya cinye ni. To kaga tsore kenan. To ka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta ba da dalili ba, irin wannan shirka ne. Amma ni ba na cin nama kawai ba na jin ci ne, to wannan ba matsala ai. Ba ana samu ba? Yanzu cikin akwai wanda kusan baya cin wani samfuri na abinci, kuma ba wai don haka dai kawai baya ci naturally. Wani saboda dalili na lafiya, misali ga irin su tasirin abu a jikin mutum shine kawai sai ga borin jini, ba wani dalili ba ne. Amma muddin mutum ya canfa ya liƙa wata magana, to sai ya faɗo cikin layin haramta maka abin da Allah ya halatta maka, iftiran, saboda yi wa Allah ƙarya. Qad dallu, tabbas sun ɓace, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance ba shiryayyu. Indana waqt khalas. To ƴan uwa masu albarka, mun tsaya akan aya 140. Gobe Juma'a, jibi Asabar, Lahadi tafsiri zai tsaya na wannan shekara kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.